Zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Ina lallaba ki kuma ina bin komai a sannu. Ba zan taɓa yadda na rasa ki ba, Safina. Ko da a ce za ki ce ba kya so na, wallahi ba zan rabu da ke ba. Kuma zan yi ƙoƙarin yin yaƙi da duk wani wanda yake ƙoƙarin shiga tsakanina da ke.
Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba.
Kan me za ka zo ka bigen da kura?
Dan Allah ka haƙuri.
Wannan ya haƙuri. Dan Allah wuce can, dama hakuki masu ruwan nan.
Dama ba da sanin ne maka ba.
Dan Allah can wannan ba da sanin ka ba, dama hakuki masu ruwan nan.
Bashir, Kamal abokinka ne. Kada ka bari mace ta wata raba.
Maganar gaskiya ko? Ba zan iya rabuwa da ita ba.
To in shi ma ba zai iya haƙura da ita ba.
Shikenan, sai a fafata, kowa ya kwaci kansa.
Ranar da ya zuwa kuka da shi?
Ya ce min komai ba, kawai tashi ya fita.
Kaga hakan yana nufin bai janye ba.
Ni ma ai ban janye ba kuma ba zan janye ba.
Yanzu ya magana aikin namu. An samu location, ina so zuwa jibi zan tura ma kuɗin aiki.
A'a, kar ka sa kuɗi, ka dakata tukunna.
Ban gane ba. Kadda wannan abin ya shafi aikin mu.
Ba damuwa, kar ka damu. Ba matsala, ba zai shafa aikin ba.
Akwai damuwa.
Maganar gaskiya akwai damuwa. A halin yanzu ba da nutsuwa, san ba zan samu sukuni ba idan ban je na ganta ba.
You see?
Ya guji Allah.
Wannan ya haƙuri, dama kuke masu ruwan nan.
Kai? Usaini, lafiya?
Dan ki yana tafiya bigen da kura fa.
To ai na ji ya baka haƙuri, sai ka haƙura mana. Na san ana jiran ka a ofis, ka tafi. Kai haƙuri ka ji?
Na gode Hajiya.
Kai haƙuri.
Na gode.
Kamar kai ne na ga ka taimaka wa wata baiwar Allah a can layin na baya ko?
Za ta iya wani ne.
Kai ne mana. Na ji daɗin abin da kai sosai.
Masha Allah.
Salamu alaikum. Eh, ni ce Fina.
Taimako na me? Ok, muna nemo taimako ga masu buƙata ga kuma marasa lafiya, amma sai mun tabbatar. Shikenan, ku taho gidan rediyo ranar Asabar, amma ku biyo da katin asibiti. Na gode. Sai an jima.
Ba dai ke ce ma'aikaciyar gidan rediyon nan ba?
Ni ce.
Wallahi ina buƙatar taimako, don Allah ki taimaka mana.
Taimako kuma?
Eh mana, ina da mahaifiya, ni ne nake kula da ita, kuma kin ga 'yar sana'ar tamu. Yanzu haka akwai magungunan da aka rubuta mana kuma babu da yadda zan yi saya.
Allah sarki. A wace unguwa kuke?
A Kabuga nake.
Ni ma a can nake. Mu je in ga gidan naku. Ah, gudan ruwan taka fa.
Eh, akwai wani mai kanti a nan baya, zan je in bashi ajiya sai mu ci.
Ok, ba damuwa.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda aka so ne ba a kwatanta ba.
Ina wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa iya haƙura da ita ba wallahi.
Da yare mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo.
Kana ina?
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba.
Wa alaikum salam, maraba. Wa muke a'a sani da zuwa, to shi kuɗa mata tabarman mana ko? Sani da zuwa.
Sallah.
Zauna. Sani da zuwa. Yawwa, sannu a ba ne tsuguna daga nan ba. Ayyo Allah, sani da zuwa ko? Sani da zuwa. Yawwa, ina gajiya. Kuna nan kalau? Ya aikin? Sannu sannu, sai dai ban gane ta ba, surukar tawa ce ko?
A'a, ba ita bace. Wannan ta zo ta taimaka mana. Ita ce take aiki a gidan rediyo, na gaya mata irin halin da muke ciki, muna buƙatar taimako. Sai ta ce to ba za ta zo gidan mu ta ga zahiri. Za ta zo wajen ki.
Allah sarki, sannu kin ji?
Yawwa, mama, menene matsalar ku?
To, yannan matsalar mu dai bata wuce yaron nan ya samu abin yi ba. Domin na tabbatar idan ya samu abin yi zai taimaki kanshi, ni ma zai taimake ni. Wallahi shi ne kaɗai damuwar mu yanzu.
Haka ne mama, kin san aiki, samun aiki a wannan lokacin abu ne mai wahala, sai an haɗa da addu'a.
Addu'a kam ana ta yi bakin gwargwado, wallahi ana ta addu'a to. Za a gajiya ba dai.
To mama, ga wannan ayi haƙuri.
A a a a a. Yan nan a haka.
Amma insha Allah nan gaba duk wata matsala idan ta taso a sanar da ni. Ko ta fi ƙarfi na insha Allah za a faɗa wa bayan Allah za su taimaka.
Duba ka ga irin wannan kuɗi, yan nan wannan kuɗi ai sun yi yawa. A a a. Ikon Allah. Allah ya saka miki da alkhairi kin ji yan nan? Allah ya miki albarka, Allah ya sa a gama lafiya kin ji?
To mama, zan tafi.
A har za ta tafi ka mata ruwa ba kuma ka gani.
Ki tsaya kawo miki ruwa.
A'a, ba komai mama, na gode.
Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.
Na gode sosai da irin wannan abin alkhairin da kika yi mana. Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Amin, ba komai.
Rayuwa tana ba mu abubuwa masu yawa. Wasu kan zauna a cikin kwakwalwarmu, wasu kuma a zuciyarmu, wasu a cikin idanuwanmu. Na tabbata wannan shine taɓa miki zuciya kuma shine mafi tasiri.
Ko kusa ko alama. Gidanku ya tuna min wata rayuwa da na taɓa yi a baya ne. Akan wata kalma ɗaya da mahaifiyarka ta faɗa, wacce na daɗe ina kewarta. Na rasa mahaifiyata tun ina ƙarama. Duk duniya ba abin da nake son gani da ya wuce na ga yaro yana kula da mahaifiyarsa.
Ne miki jajen rashin mahaifiyarki, sannan kuma na gode da yabanki.
Zan yi alfahari da kai tunda har ka samu shaida wurin mahaifiyarka. Ba ni wayarka in sa ma lambata.
Na gode sosai.
Za ka samu nasara a rayuwarka yadda baka zata ba. Kai dai ka ci gaba da saka wannan tsohuwar taka farin ciki. Rayuwa ba za ta taɓa baka kunya ba. Yanzu ni da kai ba shamaki. Idan da akwai wani abu, kawai ka taɓo ni. Ga lamba ta nan na baka. Na gode, sai an jima.
Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.
Hafsa, Hafsa, Lafiya lau.
Ya kake? Dama ina son ganin ka.
To ai gani.
To mu koma daga gefen can sai mu magana ko?
Ba za ta faɗa da hujja kan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ya ɓoye hasara da gaba.
Aminu.
Na?
Ina so da Allah in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me yasa kake son Fina?
Saboda ita ce ta dace da tsari na.
Menene tsarin naka?
Me yasa kika tambaya?
Saboda ina so na san ta yaya zan yi na taimaka maka.
Good. Na farko ina son mace mai hankali, mai ladabi da biyayya, mai nutsuwa, mai kuma girmama na gaba da ita, sannan kuma uwa uba mai aji da kuma addini da tsafta. Kuma kin ga duk wayannan abubuwan da na lissafa, ai Safina tana tare da su ko?
Haka ne. Yanzu kenan idan ka samu mace mai irin wa'innan abubuwan da ka lissafa, za ka iya aurenta?
Bashir, mata suna da tarihi wajen raba abota.
Wannan ba tarihin mata ba ne, tarihin soyayya ne yake zuwa a haka.
To idan hakan ta kasance kai da Kamal?
Shikenan. Ko hakan ta kasance ba wani abu ba ne ba, tunda ba mugun abu ba ne ba.
Mugun abu ne mana abokina. Ka yi tunani.
Kaga, mu bar wannan maganar. Ni yanzu ka kai ni ma in je in ɗauko mota ta.
Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda akan so ne ba a kwatanta ba.
Kaga ta nan, ita ce.
Ita ce wannan?
Ita ce. Da Allah, sauri, bi min ita, bi min ita.
Kai haƙuri. Ka zo bana nan. Na kira ka a waya kuma ban same ka ba.
Kar ka damu, ba komai. Na gode sosai.
Sai ka tafi baka jira ni ba.
Ba su faɗa ma abin da ya faru a gurin ba ne?
Me ya faru?
Na haƙura da waƙa kawai.
Me isa za ka haƙura da muradinka?
Wataƙila na yi kuskuren ɗaukar layin da ba nawa ba.
Kamar yaya kenan?
Wasu lokuta wasu abubuwa na burge mu har mu sha'awar faɗawa cikinsu. Amma kuma a zahiri ba sa cikin ƙaddarar mu. To ina tunani da waƙa haka ne.
Wa ya faɗa maka haka? Gaskiya haka ba gaskiya ba ne ba. Akan hanyar ka ta sa'a za ka ci gaba da karo da irin wayannan abubuwan, sai kai haƙuri.
In faɗa maka gaskiyar abin da ya faru?
Ka gaya mun abin da ya faru.
A gaskiya Kamal, shawarar da zan baka, ba zan iya cewa ka haƙura ba, kuma ba zan iya cewa kar ka haƙura ba.
Amma me ya dace na aikata?
Abin da ya dace ka aikata, ka je ka samu Bashir ku fahimci junan ku kai da shi.
Amma ta kurma da makaho za su fahimci juna? Shi ya kurumce a santa, ni kuma na makance a santa. Ta ya za mu fahimci juna?
Duk abin da nake gudu bai wuce kar a samu saɓani ba, saboda Bashir matsayi biyu yake da shi a wurinka. Na farko amininka ne sosai, abu na biyu kuma mai gidanka ne. Ka yi tunani akan wani.
Ba za mu samu matsala ba, amma in ta kama mu samu, za mu samu.
To me zai sa mu a samu saɓani?
Tabbas zai iya gaya min magana da ta yi min zafi, ni kuma sai na gaya mai fiye da wadda ya gaya min, confirm, in har ya gaya min.
Kamal, ina da shawarar da nake so zami da kai.
Ina jin ka. Amma me yasa kika min irin wannan tambayar?
Saboda ina so na san amsar ta.
Maganar gaskiya ba na ce ba a yanzu. Amma dai kawai abin da na sani shine na riga da na mallaka wa Safina zuciyata da gangan jikina.
Idan kuma ita ta ki amince maka, yaya za ka yi?
Hafsa. Wai me yasa kike faɗan irin wayannan maganganun ne marasa daɗin ji haka?
Ina so ka faɗa kanka gaskiya, Aminu. Ka san cewa Fina ba ta son ka.
Tabbas haka ne. Na san ba ta so na.
To me abin ɓata wa kai lokaci a kanta?
Saboda ina sa ran cewar ko nan gaba za ta fara so na. Amma ke me yasa kike dame da irin wayannan tambayoyin haka, Hafsa?
Babu komai, mu je kawai.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Ofisa, kana ina? Ayya, baka gari? Wallahi wata 'yar matsala ce, ina tafiya a mota na ga wata mota na bina a baya. Eh, yanzu haka ma na faka kuma na ga su ma sun tsaya, ina kallon su ta miro.
Ok, to bari in karanto maka lambar motar kai jotin in case.
Amma kamar ta gane mana bai tafa. Ta tsorata.
Ni ma fa na ga alamar haka. To amma yanzu me abin yi?
Ita kawai ka je ka same ta.
A'a, ba na son ganta nan. Na fi son je gidansu.
To ta aka kasancewar gida za ta je yanzu?
Tabbas gida za ta je yanzu saboda nan ne hanyar gidansu.
Ok, ka san gidansu ne kai?
Na san gidansu.
Ok.
Kaga ta tafi?
Eh.
To ka san me zai faru?
A'a.
Mu je ka wuce min ita. Sai ka kai ni jin ɗauko mota ta daga nan kawai sai je gidan nasu sake ta.
Akan mutunci na zan iya haƙura da komai.
Yanzu haka suka yi maka?
Wallahi haka suka yi.
Duk abin da suka faɗa ƙarya ne. Kuma ina so ka sani duk wanda ya ɗauko hanyar ɗaukaka sai ya samu wannan ƙalubalen.
Akan mutunci na zan iya haƙura da komai.
Don wannan abin ya faru bai kamata a ce ka haƙura ba.
Yanzu ya kake so a yi?
Akwai wani studio na abokina. Ka shirya gobe sai mu ci. Ba shi na matsala. In ka je za mu samu abin da muke so.
To shikenan ba matsala. Allah ya kai mu.
Na gode. Zan baka kenan.
To ta nawa?
To shi kenan. Ni barin je sai ka same ni.
To na gode.
Kamal, a gaskiya Bashir yana da matuƙar amfani a kariyarka. Domin duk fina-finanka hit kashi 2 bisa 3 shi ne ya producing ɗinsu.
Eh, haka ne. Amma a halin yanzu na riga da na yi sunan da ba wanda ya isa goge sunana daga zuciyar 'yan kallo.
Sai abu ɗaya.
Menene abu ɗaya?
Bashir zai ɗauko wani sabon tauraron. Ya haskaka shi ta yadda zai shiga zuciyar 'yan kallon da kake ikirari da su. Daga lokacin sun daina kallon ka a tauraro, shi za su kalla.
Iya abin da nake da shi ya ishe ni. Gaskiya ba zan iya bar mai ita ba, saboda ni ma ina son ta auren ta zan yi. Amma me shawara ka akan haka?
Shawara ta guda ɗaya ce.
Ina jin ka.
Ka samu lokaci ka je ka samu Bashir a ofis. Ka gaya masa kai kana son ta kuma aurar ta za ka yi. Ina da yaƙini zai iya bar maka ita salin alin.
Afina. Barka da wannan lokaci na Buraina.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda akan so ne ba a kwatanta ba. Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo. Baitocin shuka itaciyar so reshe ya ɓullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba. Jarida gidan labari kowa ya kunkunno. Nagarta idan har ta bayyana dole a gano. Katsewar masu sada zumunta sai a ɗan jono. Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.
Dan Allah Hajiya, dan Allah Alhaji, ku taimaka min ku haɗa ni da Ummi. Wallahi daga jiya zuwa yau na fahimci ina matuƙar ƙaunar Ummi. Ba zan iya rayuwa babu ita ba.
Muhu, ina Ummi?
Ban fahimta ba, me kike ne?
Ka fi kowa sanin inda yarinyar nan take, don haka ka yi gaggawan fitar min da yarinyar nan kada ranka ya ɓaci.
Ya ta tilo ta ɓace, gashi sarki na ma yana asibiti.
Wace ce ke? Ku daina azabtar da ni haka, in kashe ni za ku yi kawai ku kashe ni.
Kar ki damu, ni ba muguwa ba ce ba, sannan kuma ba zan kashe ki ba, amma ki sani duk abin da ya faru da ke mijinki ne ya ja miki.
Na Sadi take, ya kamata mu nemo duk inda Sadi take.
An yi Sadiya ta ɗauki Ummi.
Ɗayan na wurin ASP, za su binciko ne take.
Alhaji, wace ce za a binciko?
Wacce muke zargi sace Ummi.
Ta yaya aka gane cewa ita ce ta sace Ummi?
Muktar, ka santa ne?
Na tsane shi. Muktar ya cuce ni, ya yaudare ni, ya ci amanata. Muktar ya yi min ciki. Sanadiyan haka ne iyayena suka kore ni daga gida. Ki sanya ake jin zafin rabuwa da iyaye kuwa?
Sunana Hamza, ni ne saurayin matarka.
Akan Mukutar ba abin da ba zan iya yi ba.
A matsayinki na karuwarsa.
Ga wata garaɓasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye, sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.